أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اقتفى أثره واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، wannan bayani ne kan ƙira'o'i da sun ka inganta waɗanda ya kamata ko ya halatta a karanta alƙur'ani da su, sannan kuma da bayanin wato waɗanda suka riwaito waɗannan ƙira'o'in har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, muna son mu san shi menene sharuɗan ƙira'a kafin a ce wannan ƙira'a ta inganta a karanta da ita. Wato Shaykhul Qurra Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya kawo waɗannan sharuɗa a cikin littafinsa wato Tayyibatun Nashr. Yake cewa fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi wa kana lirrasm ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa alquran fa hadhihi thalathatu alarkan wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti shudhudahu law annahu fi as-sab'ah. Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya kawo sharuɗa guda uku waɗanda ke tabbatar da ƙira'a ya halatta a karanta da ita ko bai halatta ba. Ya ce, fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi, ya zamanto wannan ƙira'a ta dace da ɗaya daga cikin huskoki na nahawu, ma'ana ana iya i'rabin wannan kalima. Domin in ba a iya i'rabin ta kenan ba ta shiga cikin nahawu, in ba ta shiga cikin nahawu kuma ba larabci ba ce, shi ko duk abin da ba larabci ba ne ba alƙur'ani ba ne. Domin Allah ya ce, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wani wuri kuma ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wani wuri kuma ya ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wani wuri kuma Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Waɗannan ayoyin suna tabbatar da alƙur'ani wato ya sabka da yaren larabci. Kenan dole sai ƙira'a ta kasance an samu wata fuska daga cikin fuskokin da take dacewa da nahwu ana iya i'rabinta. Shi yasa ya ce fa kullu ma wafaqa wajhun nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, kuma ya kasance ana iya rubuta ta a cikin alƙur'anin nan da Imam Uthman ya rubuta. Kenan kalima ta maliki da maliki, idan muka zo muka karanta da maliki babu matsala, maliki sai mun ka ƙara alif, to lirrasmi ihtimalan yahwi, alif kawai za mu ƙara, kuma in mun ƙara alif kin shi kenan wannan zai tabbata. Kenan wannan yana yiwuwa. Idan ya zamanto ba za mu iya rubuta ta ba a rubutance da larabci, ita ma ba larabci ba ne, domin duk abin da ba za a iya rubutawa da larabci ba bai dace a danganta shi ba zuwa ga larabci, balle kuma har a danganta shi zuwa ga alkur'ani. Sharadi na uku, wa sahha isnadan huwa alqur'an, kuma sanadinta ya inganta mutawatira, waɗanda su ruwaito zuwa ga waɗannan, waɗannan su ruwaito zuwa ga wannan, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ana iya i'rabinta, ana iya rubuta ta, sannan kuma sanadinta ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Jazari ya ce fa hadhihi thalathatu al-arkan, waɗannan rukunai ne guda uku na sharaɗin a karɓi ƙira'a ai karatu da ita. Wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti, idan aka rasa wato sharaɗi guda daga cikin waɗannan ko aka samu tangarɗa, to athbiti ka tabbatar da shuzuzahu, wannan ƙira'a bata inganta ba, ta zamanto shadda, lawannahu fi sab'a, ko da za a same ta cikin ƙira'a as-sab'a waɗanda sun kai shahara. Don haka kuma wannan ba ya kawo shi ba ne don saboda cikin ƙira'o'i guda bakwai an samu matsala, a'a, lawannahu fi sab'a, ko da cikin bakwai din yake, ma'ana kai matuƙa ne wajen tabbatar da wato wannan ƙa'ida, balle ma ko ba a samu ba wannan kuskuren an same shi a cikin waɗannan ƙira'o'in guda bakwai ko kuma guda 10. Don haka za mu kawo waɗannan ƙira'o'i waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka riwaito su da sababin da yasa aka sanya ma waɗannan ƙira'o'i da sunan waɗannan mutane. Abu na farko, ya kamata mu gane cewa ƙira'o'in da sun ka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙira'o'i ne guda 10, ba guda bakwai ba. Guda bakwai su ne suka shahara. Shi yasa da yawan mutane a tunaninsu ƙira'o'in da suka shahara guda bakwai ne, kuma ƙira'o'in da sun ka inganta guda bakwai ne. Wannan kuskure ne.
Ƙira'o'in da sun ka inganta guda 10 ne, sannan kuma malamai sun kawo su a cikin littattafai. Imam Addani a cikin At-Taysir ya kawo guda bakwai, akwai kuma Hibrut Taysir guda uku an kawo su, to kuma daga baya sai aka haɗa su guda 10 aka kawo su da waɗanda suka yi riwaya. Da haka Imamu Shatibi a cikin Shatibiyya sai ka guda bakwai tun da Taysir ne yayi ikhtisar ya takaitar da shi, sannan kuma a cikin Hibrut Taysir an ka kawo su, shi kuma Ibn al-Jazari a cikin Ad-Durr al-Mudi'a ya kawo su a cikin waƙe, sannan kuma a cikin Tayyibatun Nashr ya kawo su guda 10, qira'at al-ashra al-kubra, waɗancan kuma qira'at al-ashr as-sughra. A cikin Shatibiyya guda bakwai, a cikin Durra guda uku, su a 10 as-sughra waɗanda huskokinsu sun takaita. Waɗancan kuma Tayyibatun Nashr dukkan riwayoyin da sun ka shigo hannun Ibn al-Jazari waɗanda sun ka inganta sun kai kusan 900 da wani abu zuwa 1000 dukansu, sai da kawo waɗannan wato ƙohohin guda in sun kai 1000 sai da biyu su gaba ɗai ya tabbatar da cewa riwaya guda 10 sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Imam Shatibi a cikin littafin sa Shatibiyya ya kawo su, ya ce takhayyaruhum nuqaduhum kull bari'in wa laysa ala qur'anihi muta'akkila. Fa amma al-karimu sirri fi at-tib nafi'un فذاك الذي اختار المدينة منزلا وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيئة أثلا ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلا روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا أفاض على يحيى اليزيدي صيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي أنه تقبلا وأما دمشق الشام دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد أنه تنقلا وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضلا وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا وحمزة ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا روى خلف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا وأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا. إمام الشاطبي يكاو قراء guda bakwai da kuma waɗanda suka yi riwaya gare su mutum biyu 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 kenan. Yace fa ammal karimu sirri fi tibi nafi'un, wanda an mai girman sirri ma'ana mai daraja kuma wanda adda sirri fi tibi a cikin wato kamshi nafi'un shine Imamu Nafi'. Wannan aka ce yana kwana yana bacci sai mafalkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatu cikin bakinsa. Tun daga wannan lokaci da ya tashi in yana karatu kamshi yake tashi a cikin bakinsa. Shi yasa ce fa ammal karimu sirri fi tibi nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Shi Nafi' shine ya zabi Madina a wato a matsayin wurin zama, kuma a Madina ya rayu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum. Qalun sunan shi Isa da kuma Uthman wanda ake ce ma Warsh. Kenan sunayen suna Qalun da Warsh ba sunayen su ne na asali ba, suna matsayin akan matsayin laqabi ne. To don hakan ga waɗanga mutum guda biyu da Qalun da Warsh su ne suka yi riwaya ga Nafi'. Shine ya ce wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum bi suhbatihi al-majd ar-rafi'ata athala, saboda abokantaka Imam Nafi' daraja an ka same ta wadda take madaukakiya, shine ta athala wadda take madaukakiya. To kaga wannan yana nuna cewa kidan Nafi' waɗanda suka yi riwaya gare shi da Qalun da kuma Warsh. Imam Shatibi ya ce wa Makkatu Abdullahi fiha muqamuhu huwa ibn Kathir kathirul qaumi mu'tala. Wa Makkatu a garin Makka Abdullahi fiha muqamuhu, Abdullahi ibn Kathir huwa ibn Kathir kathirul qaumi mu'tala, shine Ibn Kathir wanda yake mai yawan ɗaukaka wato a cikin mutane. Wannan yake nuna cewa Ibn Kathir kala biyu ne, akwai Ibn Kathir mai tafsiri, akwai Ibn Kathir qari'i. Ibn Kathir wanda yake mai tafsiri, bayan wannan Ibn Kathir qari'i aka yi shi da shekaru sun kai kusan shekara 300 har zuwa 400 ko abin da ya kai hakan ka. Da haka in an ce Ibn Kathir sai an bambanta shin wanda yake qari'i ko wanda yake wato wanda yake mai tafsiri. Qari'i yana Makka, mai tafsiri kuma yana a Dimashq. Kenan sai ka bambanta.
Huwa Ibn Kathir kathirul qaumi mu'tala. Rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammadun ala sanadin wa huwa al-mulaqab Qumbula. Ahmad wanda ake cewa al-Bazzi shi yo riwaya ga Ibn Kathir, wa Muhammad da kuma Muhammad, wa huwa al-mulaqab Qumbula, wanda ake cewa Qumbul. Kenan Bazzi da Imam al-Bazzi da Imam Qunbul su ne suka yi riwaya ga Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sai zamanto shi ma mutum biyu suka yi riwaya gare shi, shi Ibn Kathir. Dan haka bayan wannan, wa amma Imam al-Mazini yusarihuhum Abu Amr al-Basri fawaliduhu al-Ala. To qari'i na uku bayan mun haɗi Nafi' da waɗanda suka yi riwaya gare shi na farko, na biyu Ibn Kathir, sai Abu Amr ibn al-Ala. Yace wa amma Imam al-Mazini sarihuhum Abu Amr al-Basri, shine Abu Amr ibn al-Basri wanda yake mutumin Basra ne. Yace to fawaliduhu al-Ala, ana kiran shi baban shi ana kiran shi Ala, sai a ce Abu Amr al-Basri ibn al-Ala. Sannan ya ce afada ala Yahya al-Yazidi saybahu fa asbaha bil adb al-furat mu'allala. Afada kamar ya zubo, ala Yahya al-Yazidi, ga Yahya dan Yazid, saybahu kyautarsa, ma'ana ta karatun Alqur'ani kenan ya bashi. Fa asbaha bil adb al furat mu'allala, shi ko Yahya sai zamanto da wannan teku da anka bashi ta ilimi ko kuma kogi, yana zamanto wato wanda ake zuwa ana karɓa gare shi, a sha so ɗai, a sha so biyu, a ƙara, domin ruwa yadda mutum mai wato rai bai iya wadatuwa da ruwa, haka mutane wanda suke masu neman ilimi ba su wadatuwa da ilimi, suna neman shi ko da yaushe don su ƙara su samu ci. Yace fawaliduhu al'ala afada ala Yahya al-Yazidi saybahu fa asbaha bil abd al-furat mu'allala. To Abu Umar ad-Duri wa salihuhum Abu Shu'aib huwa as-Susi anhu taqabbala. Da Abu Umar ad-Duri wanda ake cewa Duri, Abu Umar ad-Duri, wa salihuhum Abu Shu'aib, da Salih Abu Shu'aib, shi ko sunan shi Abu Shu'aib, huwa Susi, ana kiran shi Susi, anhu taqabbala, sun karbo daga Yahya al-Yazidi. Kenan sai mu gane cewa shi Abu Amr ibn al-Ala, Yahya shi ya karbo kira a gare shi, su ko sai suka karbo daga wannan bawan Allah, sai zamanto an yi sanin su fiye da wancan, domin Allah subhanahu wataala yana ba da daraja ne da ɗaukaka ga wanda ya so. Kaga shi ma wato Imamu Bazzi da Imamu Qunbul sun riwaito ne ga Ibn Kathir, amma da sanadi, ba wai gadda gabba ne, ba wai gare shi ne suka karɓo ba, amma da Allah ya nuhi su za a sani da wannan, sun karanta ga waɗanda suka amso gare shi har ta kawo gare su, Allah subhanahu wataala ya sa da su za a sanin ta. Kenan kaga su ba gadda gabba ne, amma akwai wasita sakankanin su da su da kare ikin. Sannan kenan Imamu Susi da Imamu Duri su suka riwaito ga wato Abu Amr ibn al-Ala. Sannan Imamu Shatibi ya ce wa amma Dimashq ash-Sham dar ibn Amir fatilka bi Abdullah tabat muhallala. Amma Dimashq ta ash-Sham, ƙasar Sham wanda ake ce ma Suriya a wannan lokaci, wa amma Dimashq ash-Sham dar ibn Amir, to can ne gidan Ibn Amir, ɗaya daga cikin qurra as-sab'a ko mu ce al-ashra. Yake cewa to fatilka bi Abdullahi tabat muhallala, wannan gari tayi wato daɗi ga bawan Allah subhanahu wata'ala wanda ya sabka a cikin ta, ko kuma wanda yake a cikin ta tana matsayin wuri mai daɗi gare shi, shine wato Ibn Amir. Sannan ya ce Hishamun wa Abdullahi wa huwa intisabuhu. Sannan kuma akwai Hisham da kuma Abdullah, waɗanda su ne suka ruwaito gare shi, wa huwa intisabuhu, ana danganta shi li Zakwana bil isnadi anhu tanqala, shi ma ga isnadi sun ka karɓo ga wato Ibn Amir, domin ana kiran shi Abdullah ibn Zakwan, shi ya ce shi yasa ya ce li Zakwan bil isnadi anhu tanqala, ta hanyar isnadi ne sun ka karɓo gare shi. Sai zaman to kenan waɗanda ba su karɓo kai tsaye ba ma, waɗannan su ma su ruwaito ne ta hanyar isnadi, da Hisham da Abdullahi ibn Zakwan su ne waɗanda suka yi riwaya daga Ibn Amir rahimahullahu ta'ala. Da haka sai Imam Shatibi ya ci gaba da bayani, ya ce wa bil kufati al-gharra'i minhum thalathatun adha'u faqad da'at shadan wa qaranfula. Wa bil kufati al-gharra, Kufa wadda take al-gharra mai haske, minhum thalathatun, akwai guda uku su kuma waɗanda a can da zama, adha'u sun yada ilimin su, faqad da'at shadan wa qaranfula, wannan qira'a tasu ta tayar da kamshi ga mutane wanda yake ko mai daɗin sonsana, ko kuma mu ce mai daɗin shinshina kamar yadda ake faɗi a wata Hausa. Da hakan ga waɗannan kuma Imam Shatibi zai ci gaba da bayanin su guda uku ɗin nan, domin mun faɗi guda huɗu. Yace fa amma Abubakar, amma akwai Abubakar, wa Asim ismuhu, sunan shi Asim, fa Shu'batu rawihi al-mubarriz afdala, akwai Shu'ba wanda ya ruwaito riwaya daga gare shi wanda yake mufaddala, wanda yake abin ɗaukaka ne, abin girmamawa ne, ba wai dan saboda ya yi waɗansu daga cikin waɗannan ba, ana nuhin shi ma maɗaukaki ne domin mutum ne wanda yake ma'abucin Alqur'ani. Wa dhaka Ibn Ayyash Abu Bakr ar-Ridha, akwai Ibn Ayyash wanda aka ce ma Abu Bakr ar-Ridha, Wa Hafsun wa bil itqani kana mufaddala, shi kuma Hafsun wajen itqani ya zamanto shi ma abin girmamawa domin ya wato riƙe alqur'ani. Sai zamanto kenan waɗanda suka yi riwaya ga wato shi Asim su ne Hafs da kuma Shu'ba, waɗanda kuma duk mutanen Kufa ne kenan, ma'ana shi Asim yana a garin Kufa. Fa amma Abu Bakrin wa Asim ismuhu fa Shu'batu rawihi al-Mubarriz wa afdala wa dhaka ibn Ayyash Abu Bakr ar-Ridha wa Hafs wa bil itqan kana mufaddala wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila. Shi kuma Hamza ya ce ma azkahu min mutawarri'in, kai mamaki wato daga wato irin jin tsoron Allahnsa da kuma tsantsenin shi, imaman saburan, limami ne wanda yake saburan mai hankuri, lil qur'ani murattila, sannan mai yawan karanta alqur'ani. Rawa Khalafun anhu wa Khalladun alladhi rawahu Sulaymun mutqanan wa muhassala. Rawa Khalafun anhu, Khalaf yayo riwaya gare shi, wa Khallad da kuma Khallad su suka yi riwaya ga Hamza, alladhi rawahu Sulaimun, wanda Sulaimun ya shi riwaito shi mutqanan, yana abin tabbatarsuwa, wa muhassala, kuma yana abin wato da aka kai gare shi aka same shi. Kenan mutqanan an tantance shi an iya shi, muhassala kuma an tabbatar da shi. Sai zamanto Hamza wanda a garin Kufa da Khalaf da Khallad su suka yi riwaya gare shi. Sannan Imam Shatibi yake cewa wa amma Aliyun fal Kisa'i na'tuhu lima kana fil ihram fihi tasarbala. Amma akwai Aliyun wanda ake cewa Al-Kisa'i, Aliyul Kisa'i kenan, wanda sunan shi wanda shahar shine Al-Kisa'i, wanda yake daga cikin manya-manyan malaman nahwu kuma waɗanda suka riƙa ko kuma waɗanda suke bi a madrasa ta Kufa, tunda akwai manya-manyan makarancin ne guda biyu, akwai Kufa akwai Basra, to shi shine daga cikin manya-manya na 'yan Kufa. Da hakan ga fal Kisa'i na'tuhu, sunan shi Kisa'i, lima kana fil ihram fihi tasarbala, saboda lokacin da zai taya aikin hajji ya sanya wato wannan alkisa sai ya shahara da shi. Yace to rawa anhu Abul Harith ar-Ridha wa rawa anhu Abul Harith ar-Ridha wa Hafs huwa ad-Duri wa fi adh-dhikri qad khala. Waɗanda sun kai riwaya gare shi, Abul Harith ar-Ridha shi yi riwaya daga Kisa'i, wa Hafsun huwa Duri da kuma Hafsu Duri kenan, shi Duri yayo riwaya gare shi kuma yayo riwaya ga Ibnu al-Ala. Shi yasa ake kiranta Hafsu Duri domin a bambanta ta da waccan Hafsu, a bambanta ta da Hafsu ta Asim, domin shi Duri yayo riwaya ga Kisa'i sannan kuma yayi riwaya ga Abu Amr ibn al-Ala. Kenan sai zaman to waɗanda suka yi riwaya ga Kisa'i shine wato Abul Harith ar-Ridha da kuma wato Ad-Duri wanda ake ce ma Hafsu Duri. Da hakan waɗansu su ne kira'o'i guda bakwai waɗanda Imam Shatibi ya kawo a cikin littafinsa. Me yasa Imam Shatibi ya kawo su? Saboda dama littafin da yake son ya waƙe at-Taysir na Imam Dani kira'o'i guda bakwai ne a cikin sa. Kenan ba zai ƙara mishi ba, ba zai rage mishi ba. Sabanin yadda da yawan mutane suke sawa tsammanin kamar kira'o'i guda bakwai ne kawai. A'a, shi Imam Shatibi ya tsaya ga waɗanda guda bakwai saboda littafin da yake son ya yi ma aiki kira'o'in guda bakwai ne aka kawo shi, an yi shi ga tsari na rubutu ba a waƙe ba, shi ko sai maida shi waƙe. Don yana cewa wa fi yusri hatta yasiru rumtu ikhtisarahu fa ajnat bi aunillahi minhu mu'ammala. Kenan abin da yake buƙata taysir ne yake son yayi ikhtisarin shi ya takaitar da shi. Yana da kyau mu gane wannan. Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala shi kuma a cikin Ad-Durr al-Mudi'a, littafin shi wanda ya kawo na qira'o'i guda uku waɗanda sun ka inganta suka cika waɗannan guda 10, ya kawo guda uku waɗanda su ne cikon guda 10. A cikin Durr al-Mudi'a yake cewa Abu Ja'farin an ibn Wardana naqilun kaza kabnu Jammazin Sulaiman dhul-Ula wa Yaqub qul anhu Ruwais wa rawhuhum wa Ishaq ma'a Idris an Khalaf tala. Yace to Abu Ja'far, shi Abu Ja'far ɗaya daga cikin qurra kina shi anna takwas, an ibn Wardan naqilun, Ibn Wardan gare shi ya cira to wannan qira'a, kaza ibn Jammaz da kuma Ibn Jammaz Sulaiman dhul-Ula, sunan shi Sulaiman ma'abucin ɗaukaka kenan. Kaga da Ibn Jammaz da kuma Ibn Wardan su suka ruwaito ga Abu Ja'far. Sannan kuma Ibn al-Jazari a cikin Ad-Durra ya ce wa Yaqub qul anhu Ruwais wa Ruhuhum, da wato Ruwais da Rauh su suka yi riwaya daga Yaqub. Sannan kuma wa Ishaq ma'a Idris an Khalaf tala, Ishaq da Idris su suka riwaito daga Khalaf al-Ashir. Sai zamanto kenan Khalaf yayi riwaya ga Hamza, sannan kuma yana da qira'a wanda yake tashi ta kan shi. Sai zamanto waɗannan su ne ƙurra guda 10 waɗanda ƙira'o'in da sun ka tabbata a cikin littattafai na ilmul qira'at da sanadin su har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zamanto muna da qira'a ta Nafi', sannan muna da qira'a ta Ibn Kathir biyu, Sannan muna da ƙira'a ta Abu Amr uku, sannan muna da ƙira'a ta Ibn Amir huɗu, sannan muna da ƙira'a ta Asim biyar, sannan muna da ƙira'a ta Hamza shidda, muna da ƙira'a ta Kisa'i bakwai, sannan muna da ƙira'a ta Abu Ja'far takwas, muna da ƙira'a ta Yaqub, sannan kuma muna da ƙira'a ta Khalaful Ashir. In mun ka ce Nafi', waɗanda suka yi riwaya gare shi Qalun da Warsh. Ibn Kathir, waɗanda suka yi riwaya gare shi Bazzi da kuma Imamul Bazzi da Imamu Qunbul. Shi kuma Abu Amr ibn al-Ala, Imamu Duri da Imamu Susi su suka yi riwaya gare shi. Shi kuma Ibn Amir, Abdullah ibn Zakwan da Hisham su suka yi riwaya gare shi. Shi kuma Asim, Imamu Shu'ba da Imamu Hafs su suka yi riwaya gare shi. Shi kuma Hamza, waɗanda suka yi riwaya gare shi Imamu Khalaf da Imamu Khallad. Sannan kuma Al-Kisa'i, waɗanda suka yi riwaya gare shi Al-Imam Abu al-Harith ar-Ridha da kuma Al-Imam Ad-Duri, wanda kuma ya yi riwaya ga Abu Amr ibn al-Ala. Shi kuma Abi Ja'far, waɗanda suka yi riwaya gare shi Imam Ibn Wardan da kuma Imam Ibn Jammaz su suka yi riwaya gare shi. Yaqub, su ko waɗanda suka yi riwaya gare shi Rawh da Ruwais su suka yi riwaya ga Yaqub. Sannan kuma shi ko Khalaf, Ishaq da Idris su suka yi riwaya gare shi. Su ne riwayoyi guda 10 waɗanda sun ka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya kamata mu gane cewa ƙira'o'in ƴan uwa musulmi guda 10 ne sun ka inganta, a bar cewa ƙira'o'i ne guda bakwai. Za mu ga har manyan manyan malaman da suka yi ta'alifi a wannan lokaci za ka sun kawo waɗannan ƙira'o'in guda 10, irin su Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi yayi Al-Budur Zahira, ya kawo waɗannan ƙira'o'i guda 10 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan irin su Imam Mahmud Khalil Al-Husari ya yi littahi Al-Qira'atul Ashr, qira'o'i guda 10, waɗanda kuma malamai ne waɗanda an san su a duniya ta Al-Qur'ani, sun bi sanadin waɗannan kuma sun san da su, don haka babu zancen inkarin waɗannan qira'o'in. Sai akwai wata shubha da ya kamata mu gane cewa akwai hadisin da ya ce an sabkar da Al-Qur'ani akan ahruf guda bakwai. To da an ka ce haruffa guda bakwai, ba ana nuhin qira'o'i guda bakwai ba, a'a, ahruf huskokin da ake iya karanta kalmomin shi daban-daban sun kai guda bakwai, ba wai ana nuhin ba za a karanta shi ne da kira'o'i guda bakwai, domin da haka nan ne da sanadin waɗancan kira'o'in bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suka ce abin da ake nuhi shine zance na Alqur'ani, domin alharf yana nuhin at-taraf, yana nuhin wato gehe ko kuma wato nahiya. Wannan yana nuhin kenan kalimomin Alqur'ani suna iya canzawa daga mufrad so koma zuwa ga jam'i a wata qira'a, wata qira'a a kawo wata kalima jam'i a kawo ta mufrad, wani wuri kuma a kawo kalima wata, kuma wani lokacin a juya a kawo ta kalima wadda ba ita ba wadda ma'anarsu guda, wani lokacin a ƙara harfi, wani lokacin ba za a ƙara ba. Wannan shine abin da ake nufi da al-ahrufus sab'a. Wasu kuma malamai suka ce a'a, wato abubuwa na wa'azi waɗanda Alqur'ani ya zo da su dukkan su ba za su ta ba cikin abubuwa guda bakwai. Amma dai a takaicen takaitawa waɗannan kira'o'i sun inganta da sanadinsu da ƙa'idodinsu, ba wai ana nufin ahrufus sab'a ba, su ne alqira'at as-sab'a. Yana da kyau mutane su san da wannan, kada su shiga cikin abin da ba su da dogon karatu akan shi. Sannan kuma waɗannan kira'o'in da aka cewa na wane da wane, ba wai ana nuhin waɗannan mutane su sun ka ƙirƙiro su ba, a'a, su suka karanta Alƙur'ani da su, suka karantar da almajiransu har sun ka shahara ana danganta waɗannan kira'o'in zuwa gare su. Don haka shi yasa ku ga ikon Allah ba a danganta su ga sahabbai ba, ba a ce qira'a Aliyu ba, ba a ce qira'a Abubakar ba, ba a ce qira'a Uthman ba, ba a ce qira'a wani ba, amma sai ana cewa qira'a wani. Dukkan waɗannan mutane babu sahabi daga cikin su, da su waɗanda an kai riwaya gare su, saboda mi su sun amso ne daga sahabbai, su kuma sun amso daga waɗancan, sun amso daga malaman su. Amma da yake Allah subhanahu wataala yayi niyyar ɗaukakar da su, sai ana cewa qira'a ta Hafs ko qira'a ta Warsh ko qira'a ta Qalun, ba dan su suka kirkira ta ba, a'a, su suka riƙe ta suka shahara da ita, kuma ba wai dan ba za su iya karantawa da sauran kira'o'in ba, a'a, su ga wanda suka ci gaba da karantar da almajirai har suka shahara da ita, har an ka sanya ma wannan kira'a da sunayensu. Domin yana da kyau mutum in bai da ilimi akan wannan kada ya ce to an ce kira'a wani kenan ba kira'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ƴan Shi'a su a wajen su qira'a ta Hafs ita ɗaya suka yarda da ita, domin ita ce aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, sun kace duk sauran qira'o'in ba gaskiya ba ne. Duk da yake wasu daga cikin mallaman su suna ƙoƙari su ce a'a ba haka suke nufi ba, amma wannan dubara ce da wayo a bayyane na suke nuna wannan, amma a asirce da kuma cikin littafan su qira'a guda suka yarda da ita, ba su yarda da wata qira'a wadda ba ita ba. Don haka waɗannan ana kiransu qira'atul ashar, wato as-sughra, qira'o'i guda 10 waɗanda suke masu wato kankana, ma'ana suna da huskoki kaɗan ba masu yawa ba. Da haka sai Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala bayan yayi at-tahbir cikin qira'o'i guda uku wanda yake nasar ne, yana da alaka da at-taysir shi ma wanda yake nasar ne. Imam Shatibi ya zo yayi Shatibiya wanda yake waƙe ne kenan a cikin qira'atus sab'a.
Sannan kuma ya zo Ibn al-Jazari yayi wato ad-durr al-mudi'a, sai sun ka zamanto qira'o'i guda 10. Daga baya kuma sai ya hada dukkan riwayoyin da sun ka zo waɗanda suka inganta cikin wato Tayyibatun Nashr, wadda ta hada dukkan qira'o'i al-qira'at al-ashr al-kubra. To cikin wannan littafin ma Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya kawo sunayensu a cikin Tayyibatun Nashr, yake cewa wa hahumu yadhkuruhumu bayani kullu imamin anhu rawiyani. Kinan zan yi maka bayanin su susuwa su makaranta alqur'ani waɗanda sun kai littafin Allah hidima. Kullu imamin anhu rawiyani, dukkan kowane shugaba, domin makarancin alqur'ani ana kiran shi shugaba, sannan yana da wato rawi guda biyu. Yace fa nafi'un bi taibatin qad hadiya fa anhu Qalun wa warshur rawaya. Fa nafi'un, akwai Imamu Nafi' bi Taiba, wato yana garin Taiba, ita ce Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qad hadiya, ya ce ya samu rabautar zama wannan wuri, fa anhu Qalun wa warshur rawaya. Koko qad hadiya, ma'ana waɗanda suka samu cin nasara daga gare shi, Qalun wa Warsh da Qalun wa Warsh, dukkan damiri yana iya komawa gare shi, sai ya zamanto aliful itlaq ce, ko kuma ya koma zuwa ga Qalun da Warsh, sai ya zamanto alifut tathniya ne. Allah ya gane da. Wa Ibn Kathir makkatul lahu balad bazzin wa qumbulin lahu ala sanad. Ibn Kathir, Makka lahu balad ta zamanto gari gare shi inda ya zauna kenan ya rayu. Bazzin wa Qumbul, Imamul Bazzi da Imamu Qumbul lahu ala sanad, sun yi riwaya gare shi akan sanadi kamar yadda bayani ya gabata, ba wai sun amso gare shi ba ne, amma ta hanyar sanadi suka karanci waɗannan qira'at kuma suka shahara da su, sai zamanto ana danganta riwaya ta Ibn Kathir zuwa gare su. Thumma Abu Amr fa Yahya anhu wa naqla ad-Duri wa Susi minhu. Kenan thumma Abu Amr, sannan kuma Abu Amr ibn al-Ala Yahya al-Yazidi shi ya ruwaito daga gare shi ya karbo, shi kuma Imamu Duri da kuma Imamu Susi suka karbo daga gare shi, ko kuma suka karbo a gunsa. Thumma Ibn Amir Dimashqi bi sanad anhu Hisham wa Ibn Dhakwan warad. Sannan kuma Ibn Amir ad-Dimashqi, wato wanda ya zamna a Dimashq, wanda ake cewa Dimashq Sham, bi sanadin shi ma an karbo daga wajen shi daga sanadi anhu Hisham wa Ibn Dhakwan, da Hisham da Abdullah ibn Dhakwan warad gare shi suka karbo. Kenan sai ya zamanto waɗannan sun karbo gare shi su ma ta hanyar sanadi bayan sun karanci waɗannan qira'at kin Allah subhanahu wata'ala ya sa suka shahara daga riwaya zuwa gare shi har an kamante waɗanda suka karɓo gare shi shi Ibn Amir kai tsaye. Wannan kuma baiwa ce ta Allah. Thalathatun min Kufatin fa'asimu, thalathatun min Kufatin fa'asimu fa'anhu Shu'batun wa Hafsun qa'imu. Thalathatun min Kufatin, akwai guda uku waɗanda suka zamna garin Kufa daga wato alqurra. Fa'asimun, akwai Imamu Asim, fa'anhu Shu'batun wa Hafsun qa'imu, wato Shu'ba da Hafsu su suka karɓo daga gare shi. Kenan da Imamu Shu'ba da Imamu Hafs sun royi wara ne daga wato Asim rahimahumullahu ta'ala. Wa Hamzatun anhu Sulaimun fa Khalaf minhu wa Khalladun kilahu maqtaraf. Hamza kuma, Imamu Hamza shi ma yana garin Kufa, wato Sulaim ya karbo daga gare shi, sai zamanto Khalaf da Khallad su kuma iqtaraf, sun ka kamfato, sun ka samu nasu rabu na Alqur'ani, ma'ana kamar yadda ake ɗibowa daga ruwa suka ɗibo daga gulbi, yayi tashbihi ne a nan. Thumma al-Kisa'i al-fata Ali anhu Abu al-Harith wad-Duri. Sannan kuma Imamul Kisa'i wanda yake Aliyu ne sunansa, wato Abul Harith da kuma Ad-Duri, Imamu Duri suka yi riwaya gare shi. Kenan Imamu Duri ya yi riwaya ga Abu Amr ibn al-Ala kuma ya yi riwaya ga Kisa'i. Thumma Abu Ja'far al-Hibr ar-Ridha. Sannan akwai Abu Ja'far al-Hibru, malami, ar-Ridha abin yarda, yardadde. Fa anhu Isa wa Ibn Jammaz mada. Isa da kuma Ibn Jammaz suka yi riwaya ga Abi Ja'far. Kina sai zamanto shi ma yana da riwaya guda biyu, waɗanda rawiya ne guda biyu waɗanda suka yi riwaya gare shi. Tasi'uhum Yaqub wa huwa al-Hadrami lahu ruwaythun thumma rawhun yantami. Tasi'uhum, na tara daga cikin su, Yaqub, Imamu Yaqub, wa huwa al-Hadrami, ana kiran shi Yaqub al-Hadrami. Lahu ruwaythun thumma rawhun yantami. Akwai Ruwais da kuma Rauh suka yi riwaya gare shi, waɗanda mutane guda biyu. Kalima ta al-Hadrami da Larabci asalinta a cikin yaren Larabci suna udaba'u suna sanya ta akan mutumin da ya rayu kahin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya samu kuma ya rayu a cikin musulunci. To wannan shi da aka ce ma al-Hadrami. Amma nan ba haka take nufi ba, nisba ce tashi, ba wai ana nuhin ya ga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga zamanin da ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wal ashirul Bazzar wa huwa Khalaf Ishaq ma Idrisa anhu yu'rafu. Wal ashiru, na goma, al-Bazzar, kenan Bazzar wa huwa Khalaf, kenan shine Imamu Khalaf, ana kiran shi Bazzar. Ishaq ma Idris anhu yu'rafu, da Ishaq da Idris su suka yi riwaya gare shi, wannan riwaya wadda an karbo gare shi. Malan Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala ya ce wa hadhihi ruwatu anhum turuqu asahhuha fi nashrina yuhaqqaqu. Wa hadhihi ruwat, waɗanga masu riwaya guda 10 da nikawa ma, anhum turuqu, akwai hanyoyi daban-daban da aka yi riwaya gare su. Ilimi na alqur'ani Allah ya alƙawarin zai tsare shi, kenan sai ya zamanto kowane mallami, kowace ƙa'ida an saurara, sahabbai sun saurari alqur'ani suka karantar da tabi'i na su ko tabi'i na su tabi'i tabi'ina, alqur'ani ya kawo gare mu, kuma yana tsaye da turkuɗin shi da komai sanadi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce asahhuha, mafi inganci wadda ta inganta ta cika sharuɗa, fi nashrina yuhaqqaqu, a cikin nashrina, wai wannan littafi da ya sama suna Tayyibatun Nashr, wato yuhaqqaqu, za mu tabbatar da ita. Sannan ya ce nashrina, duk da yake littafin nashi na shi kadai, maimakon ya ce nashri don saboda tawadu'i na mallamai, kamar aiki ya kasance na jama'a na, ko kuma ya hada da mallaman shi waɗanda suka karantar da shi, domin shi wato ƴaƴan itace ne na malaman shi waɗanda suka karantar da shi, shi yasa ce fi nashrina, saboda su yi tarayya a cikin lada da kuma wato yaɗar da ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya muna jagoranci. Kenan ƴan uwa, idan muka duba waɗannan su ne alƙira'at al'ashra waɗanda sun ka inganta kuma sun ka tabbata. Ba wai ƙira'o'i guda bakwai ba ne sun ka tabbata kawai, ƙira'o'i guda 10 ne, kuma dukkan su akwai sanadi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya kamata mutane su gane cewa waɗannan ƙira'o'in wato ba su ne al-ahruf sab'a ba waɗanda suka zo cikin hadisi kamar yadda bayani ya gabata. A'a, ana nufin huskokin da alqur'ani yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato canje-canjen alqur'ani sun zamanto akan gefe ne guda bakwai, wanda malamai sun yi saɓani kan wato al'amuran da alqur'ani ya zo da su ba za su wuce guda bakwai ba, ko lafuzan alqur'ani caccanza wasu ba za ta wuce hali guda bakwai ba, da abin da ya kama da haka. Amma waɗannan riwayoyin dukkan su sun inganta, kuma duk a jami'o'in da ake karantar da ilmul qira'at ana karantar da waɗannan, misali kamar jami'ar Madina ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma jami'a ta ƙasar Misra Jami'atul Azhar, ko kuma jami'a ta Baida ta ƙasar Libya, ko jami'atul Qur'an wanda yake tana ƙasar wato Sudan, da sauran ƙasashe na musulmi inda ake karatun ilmul qira'at. Waɗannan qira'o'in guda 10 dukkan su sun tabbata, kenan ba qira'o'i ne guda bakwai ba. Da haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Hikima kuma ta sabkar da alqur'ani akan wannan shine saboda larabawa sun kasance suna wato magana da yaren su daban-daban, to sai alqur'ani ya sabka saboda ya shafi dukkan sauran yarurrukan da ake magana da su. Wata rana zaka je yayi amfani da wata kalima ta kabila ta Quraish, wata rana da wata kalima ta kabila wadda ba ta Quraish ba, saboda mi? Saboda canjin lahjat na larabawa. To kuma alqur'ani dukkan shi ya game waɗannan. Don haka wannan yana nuna zurfin ilimi na alkur'ani, kuma ya kamata ilimi ne wannan mai zaman kanshi, wanda mu a ƙasashenmu a yanzu ko halkawa ba a yi ba balle a kama wannan ilimin da ƙarfi. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta duniya da lahira. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ta kasance makoman mu, Allah ya sanya rayuwar mu ta ƙare cikin yima wato littafinsa da kuma addinin sa hidima. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.